Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hokum. A hokum, sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa, gafaran ku dai. Na fito a wannan rana ta 29 ga watan 5 shekara ta 2025. Sunana Kilthum Alumba Jitami, Razana Fulani, Gigita Fulani, hana Fulani bacci ‘yar Jitami. ‘Yan uwana al'ummar Najeriya gaba ɗaya, a hokum. Amma wannan maganar tana da muhimmanci domin ta shafi addinai guda biyu, ta kuma shafi ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya. Amma mu Hausawa, ina so ku karkaɗa kunnenku, ku nutsu, ku halkanta. Ku Kiristoci, ku nutsu, ku karkaɗa kunnenku, ku halkanta. A duk lokacin da na yi magana ina ce muku kar ku yadda da maganata, kar ku yadda da maganata, amma fa ku zuba ido, amma fa ku zuba ido. A koda yaushe ina so ku yi min adalci in na yi magana, kar ku amince da ita, ku yi bincike ko ku zuba ido. Jiya wata tana tambaya ta, ta ce min kina ce a zuba ido, me kike nufi? Na ce nufin a zuba ido, abinda na faɗa muku na ce kar ku yadda. Ku je ku yi bincike ko ku zuba ido, in kun bincike za ku samu, in kuka zuba ido wata rana abin zai zo na ce kun tuno na faɗa muku, kun tuno na ce muku abu kaza, to ga abu kaza ɗin ya faru. Babu shakku duk wanda isan ni ya san mun gwabza da ni da Azman Rabaran Ayuba wanda irasu. Rabaran Ayuba wanda irasu, in ba ku manta ba, ya nemi shiga jikina sosai. Har lamba ta ika nema a shafuffukana, yana so yake cewa iya so zai min magana. Ya min lemu, muka ɗauki link ɗinmu na dandalillukanmu muka watsa shi a shafuffukana na Jaruma Hausa TV. Wab! Sai ga Azman ya shigo cikin dandalinmu. Kun san halina, tun kafin ya rasu mun gwabza da shi. Yau ba wani abu zan faɗa na laifinsa ba ko kaɗan, saboda ya mutu ba zai iya kare kansa ba. Idan mutum ya mutu ba ka magana a kansa. Inda dama ka faɗi alherinsa, in ba dama ka ja baki kai shiru, amma kul ka faɗi wani abu na sharri nasa, domin zancensa ya riga ya wuce, baya nan, ba zai iya kare kansa ba. Wannan ba halina ba ne ba, ba kuma halin Hausawa ba ne ba. Saboda haka magana da zan yi akan Rabaran Ayuba ko kuma Azman kamar yadda aka san shi, magana ce wacce nake so na yi waiwaye a dan tafiya, wacce na fito nan na faɗa muku, na ce muku Azman ba Fulatani ne, ba Fulatani ne, ba Fulatani ne. Na ce muku yana cikin ajandar da aka yi taro a Sokoto, aka ebi Kiristoci Fulani, maza da mata, yara da manya, za su zo su ka zagin musulmi. Na ce kuma akwai su kuma malaman addinin Fodiyanci, su kuma za su fito su ka zagin Kiristoci. Abinda ake so a gwara kan Hausawa, saboda an san mu ne 'yan sarkin son addini, mu ne malaman addinin Fodiyanci suke amfani da mu. To yanzu ƙarya ta ƙare, Bahaushe musulmi ya riga ya samu bakin zaren. Ba wani Kirista ba Fulatani ko kuma musulmi ba Fulatani da sai haɗa mu faɗa da Kiristoci. Wannan abin ya riga ya zama tarihi. Mun daina zubar da jinin juna saboda waɗannan 'yan ta'adda, jikokin tangame man ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo la'anatalla ale. Babu shakku wannan aiki da muka fara shi, mun fara shi ne ba gudu ba ja da baya, domin tafiyar mu ta musulmi ce da Kiristoci da 'yan gargajiya, mu haɗa kanmu, kar mu yadda a raba mu, kar mu yadda a haɗa mu faɗa. Ku yi hankali 'yan uwana Hausawa musulmi, ku yi hankali 'yan uwana Kiristoci, ku yi hankali na 'yan uwa masu bin addinin gargajiya, ku yi hankali. Ku yi hankali sauran ƙabilun nan waɗanda kuke musulmi, Ku yi hankali ‘yan uwana ‘yan ƙasan nan waɗanda kuke Kiristoci. Ku yi hankali ‘yan uwana ‘yan ƙasan nan waɗanda kuke bin addinin gargajiya. Mu addininmu na Musulunci bai yarda ka ci mutuncin kowanne addini ba. Bai yarda ba fa. Ko da yake ko kun san wani labari ne, ana nan ana ta cece ku ce, ana ƙara mini ƙarfin gwiwa domin so ake in ja baki ne shiru a ɓangaren addini. Wannan kuma za ta saɓu ba, domin ba abin da ya ruguza ƙasar nan, ya rusa ƙasar nan, sai Fulani da sunan addinin ƙarmatanci, da sunan addinin fodiyanci. Wannan kuma yanzu muka fara, sai mun ruguza su, sai mun rusa su, sai sun zama abin tausayi a ƙasar nan. To wannan audio ba tsawo zai ba. Kun tuno abin da ya faru da ni da Azman. Da ishigo dandali ya nemi raɓi da ni, a gaskiya na ƙi, domin kun san ni 'yar binkicen ƙwaƙwabci. A bincike na da ya nuna mini akwai wani bidiyo da yana faɗan laifin Fulani, sai na ɗauki bidiyon na ce a duba min shi sosai, ai mini bincike. A neman bincike sai aka ce ai ba Fulatani ne. Ba Fulatani ne wanda ubansa ba Fulatani ne ya shiga cikin Kiristanci. Ya shiga ne don ya samu wani matsayi kuma ya samu ɗin. Ba na so ne magana sosai a kansa, amma akwai abubuwan da ba daɗi na faɗe shi yanzu tun da shi ya riga ya mutu, kuma mutumin da ya mutu ba ka so kai magana a kai. Amma dai kamar yadda kuka sani, Fulani ba sa addinin Musulunci, ba sa addinin Kiristanci, ba su damu da kowanne addini ba. Fulani suna addinin Fodiyanci. Ɗan Fodiyo shine ubangijin Fulani, don haka sai aika sara ana duban bakin gatari. Kiristoci, akwai ɗanyen aiki a gaban ku jagab. Kiristoci, akwai ɗanyen aiki a gaban ku jagab. Kiristocin ƙasan nan, duk wata ɗariƙa da kuke bi, wannan audio da zan yi, zan saka muku hujja da dalili. Zan tuna muku mai ifaru da ni da Rabaran Ayuba ko kuma Azman. Za ku tuno odiyoyin da muka yi taba ta kashi da ni, ya attacking ɗina ne, attacking ɗinsa, na fito na ce kai ba Fulatani ne, kai ba Fulatani ne, kuma a Fulatanci za ka mutu. Ya fito ya ƙaryata ni, ya ce ɗan ƙabilar Kurama ne. Na ce ƙarya ike yi. Kun tuno wannan magana? To ya riga ya mutu. Amma kun na ɗora muku maganar da ika yi da 'yan ta'adda, yana ce su ɗin ma Fulanin ne. Da na fito na faɗa sai ya tsalle ya dire, ya ce ai su ne ma asalin Hausa. Na ce na ce abu dai kuma koyaushe dai daɗa taɓarɓarewa ake a gurin Fulani. Ya Fulani, Kiristocin Fulani uban ku zanci. Kiristocin Fulani uban ku zanci. 'Yan ta'adda waɗanda kuke ƙarya da addinin Kiristanci kuma ba Kiristanci kuke yi ba. Ko kuma Kiristoci in za ku buɗe ido, ku buɗe ido. Kun buɗe coci ɗinku, 'yan ta'adda suna shiga, he sun haɗa ku faɗa da juna, kuna kashe junanku, ko kuma suna kashe ku, suna yi 'ya'yanku faɗe a coci kamar yadda mu musulmi suke mana. Abinda musulmi suka shiga cikin bala'i da masifa a hannun Fulani ya kamata ya zama izina a gun ku kuma Kiristoci. Ya kamata ku tahi daga barci. To yanzu Azman ya mutu. Za a ce me yasa biki magana ba sai da ya mutu? A'a, mancewa kuka yi. Duk wanda yake bin shafi na da shafinsa ya yi attacking ɗina, na attacking ɗinsa, kuma ya baƙin cikin na tona mar asiri na ce shi ba Fulatani ne. Ni kuma ba na ƙwaina sai da zakara. Duk wanda na ce masa ba Fulatani ne, to wallahi tallahi ba Fulatanin ne. Ta.
Diamond.
Yanzu abin da nake so in ɗora muku, Azman ya mutu. To za ku ji ‘yan uwansu Fulani.
Diamond Bank da ya bar su ya shiga aikin Ubangiji.
Shara. A shi a zamana zaman ya gaji babanku kenan.
Ya gaji babanmu.
Babanku da ya bar musulunci a matsayin shi na Bafulatani ya zama pastor.
Ya zama pastor.
Shi ɗaya daga cikin ku kenan ya gaji babanku. Kaga ya nuna da cewa ko ka ki Fulani ko ka ki su, dole ka sha shi.
Dole ka sha nonon su.
Dole ko ina ka je dole ka same su.
Dole ka same su haka.
Kuma tun da ke kaga baya da tsoro.
Ta.
Diamond Bank.
Wannan ɗan uwan Azman Azman ne, uwa ɗaya uba ɗaya ike faɗar cewar ubansu ba Fulatani ne. Tsaya ɗan maimaita muku saboda nan gaba duk wani ɗan iska in na ce na san ka, in ka ce za ka yi min tantama, zan fito in tona maka asiri. Tun Azman yana da rai na fito na ce shi ba Fulatani ne, ya ƙaryata ni ice shi ba Fulatani ba ne ba. Na ce kai ba Fulatani ne, ya fito i attacking ɗina, ba abin da bai faɗa a kaina ba. To ga 'yan uwansa Kiristoci. Ga su 'yan uwansa Kiristoci sun faɗa. Ɗan uwansa ne, gashi zan maimaita muku.
Diamond Bank da ya bar su ya shiga aikin Ubangiji.
Shara.
Shara.
A shi a zamana zaman ya gaji babanku kenan.
Ya gaji babanmu.
Babanku da ya bar musulunci a matsayin shi na Bafulatani ya zama pastor.
Ya zama fasto.
Shi ɗaya daga cikin ku kenan ya gaji babanku. Kaga ya nuna da cewa ko ka ki Fulani ko ka ki su, dole ka sha shi.
Dole ka sha nonon su.
Dole ko ina ka je dole ka same su.
Dole ka same su haka.
Kuma tun da ke kaga baya da tsoro.
Ta, wannan Fulani ne ga nan suna faɗa, Allah ya wanke ni ko bai wanke ni ba. Duk lokacin da na fito ne magana, ‘yan uwana Hausawa, ‘yan uwana Hausawa, ku sani da nake ce muku ba na kwai na ku he da zakara, to sai da zakaran nake kwannawa. Na san ina da mikiya, kaɗan suke nema a kaina su ce na faɗa. Kwanan nan na fito na roƙi addinai uku, wanda na fara shine addinina na Musulunci. Na ce ‘yan uwana Musulmi, ku mi azumi, ku mi sallah, ku mu ɗora goshinmu a ƙar, mu yi kuka, mu roƙi Ubangiji Allah ya kawo mana damar da za mu kori Fulani daga ƙasar Hausa. Na ce Kiristoci, ku fito ku ce Annabi Isa isako, ku ce Annabi Isa izo, lokacinsa ya zo. Sai aka yanki magana ta aka ɗora ta Kiristocin, ba aka yanke ta Musulun ba, ɗora ta Musuluncin ba. Na ce 'yan gargajiya, ku fito ku yi tsafi, ku yi abin da kuke, ku tafi akan ruwa, ku saka bante. Sai aka yanki iya na Kiristocin da na 'yan gargajiyan, sai aka ce ina kiran wai a daina addini. To ai mu abin da muka sani a duniya, duk wanda yake da'awa yana kiran a zo a shiga addini, ba a bar addini ba. Yana kira ne a zo a shiga addini, ba a bar addini ba. To ni yanzu in zance ne na addinai, yanzu na fara. Yanzu na fara, 'ya'yan Fulani, da ni da ku shege ka fasa. ‘Yan uwana Hausawa, ku sani Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, sa Azman Azman duk wata sai sun yi taro da shi, da su Bishan Buba Lamido. Ku kula ‘yan uwana Hausawa Musulmi, ku buɗe idonku, ku daina amincewa yawancin waɗanda kuke sallah a bayansu, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba musulmi ba ne. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, fastocin da kuke tsugunna a gabansu ko kuke durƙusa a gabansu, wallahi tallahi yawancinsu ba Kiristoci ba ne. Na faɗa muku wannan magana. Don haka ‘ya'yan Musulmi, Hausawa, Hausawa, kar ku yadda a yaudare ku da addinin karmatanci. Ku tuba ga Ubangiji, ku koma addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar ku yi sallah a bayan malaman Fulani, kar ku auri matan Fulani, kar ku zaɓi ɗan siyasa ba Fulatani, ku daina ganin darajar sarakunan Fulani. Yanzu dai ga gaskiya ta fito, Azman Azman, gashi nan na ɗora shi, kowa ya ji ba Fulatani ne. To duk waɗanda suke attacking ɗina Fulani ne, kuma ba na tsoro, da ni da ku shege ka fasa, zan ci gaba da tona muku asiri. Jama'a, ko kun san yanzu ina da bidiyo bidiyo na malamai Fulani suna luwaɗi da ƙananan yara, bidiyo a gurina. Ina tsiman waɗanda suka bani su bani oke, domin waɗansu wanda suka ɗauki wannan bidiyo ɗin an san su kaɗai suke da ikon da za su iya kafa kamera su ɗauki wannan bidiyo ɗin a ɓoye. Ina roƙo ku bani dama in ɗora shi a duniya kowa iga waɗannan malaman. Wallahi tsime nake, waɗanda suka yi naɗo min bidiyo ɗin nan in suka bani oke, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na yaɗa shi a dandalika na WhatsApp, domin dandaka na WhatsApp ba matsala, daga wannan guri zai je wannan guri, ba za a cire min ba, domin in ɗora a TikTok za a cire. Waɗanda suka naɗo bidiyoyin nan suka kawo mini, in suka bani oke, domin sun ce min, "Hajiya, ki riƙe bidiyoyin nan tukunna," domin a yanzu aka yaɗa za a gane su ne, domin su suke da iko a wannan masallatai, za a gano su suka naɗo suka kawo mini. Jama'a, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai malamin da in na ɗora wannan bidiyon, wallahi Hausahe sun je har gida sun masa dukan tsiya. Ni ba a yi min wargi. Masallatan ku ina da ido. Wallahi tallahi yanzu na saka duk inda kuka san akwai masallaci za ku yi wani fasikanci, to wallahi a tafin hannuna kuke. Kai kuma Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, na san dubbannan matasa waɗanda su a da suna ƙaryar musulmi ne, yanzu kun mai da su Kiristoci, kuna shigar da su cikin addinin Kiristoci don su yi mamaya a cikin coci-coci, su deceiving ɗin mutane, saboda in an tashi yaƙi, kamar yadda kuke faɗa, coci tana hannunku, masallatai suna hannunku, za ku iya iko da mutane. In an tashi siyasa za ku iya amfani da Kiristoci, Za ku yi amfani da musulmi. Mu dai Hausawa musulmi mun riga mun tsallake rijiya da baya, ba yanda za a yi har abadin abada Bahaushe ya yadda Bafulatani imilke shi. Ko kuma Kiristoci, akwai wani ana ce masa ko Nodanat, akwai wata ana ce mata Maryam, akwai wani ana ce masa Muhammad Muhammad. Wa'annan gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne, Fulani ne. Kar ku amince da su. Ko kuma musulmi, duk irin zagin da wa'annan za su yi, su zagi addinin musulunci, dan Allah dan annabi kar ku tanka musu. Dan Allah dan annabi kar ku tanka musu. Ko kuma Kiristoci, duk irin zagin da Fulani za su yi wa addinin Kirista, dan Allah dan annabi kar ku tanka musu. Dan Allah dan annabi kar ku tanka musu. Mu Hausawa ba za mu zagi Kiristoci ba. Kuma duk mutumin da muka ga Kirista ya zagi musulunci, to mun san Fulani ne. Domin yanzu akwai ɓangaren musulmin Fulani suna zagin Kiristoci. Na ga mutuwan nan ma ta Azman Azman sun fito suna farin ciki. A ba a farin ciki da mutuwa. Baya so na, ba na son sa, amma ni in yana nan me zai tsare mini? In ya mutu me zan samu? Ni ba na farin ciki da mutuwar kowa. Mutuwa ta kowa ce, kowa ma zai iya mutuwa. Bare mutuwar da ba mai kyau ba, mutuwa da ita accident, kuma duka muna hawa mota, ba abun farin ciki ba ne. Baya ƙaunata, ba na ƙaunarsa, amma ba ka farin ciki dan mutum ya mutu. Na ga yadda Fulani musulmi suke ta farin ciki, suna zaginsa, suna ya shiga wuta, ɗan wuta ne, ɗan menene. Wa i faɗa muku? Kuka san ko a ƙarshen rayuwarsa ya aiki mai kyau ɗan aljanna ne? You don't know. Ku daina judgment ɗin wuta da aljanna. Wuta da aljanna tana hannun Ubangiji. Ko kuma 'yan ta'adda Kiristocin Fulani da kuke zagin manzan Allah, shi kansa Azman ya ci mutuncin manzan Allah, ya ƙasƙanta manzan Allah, ya yi ƙazafi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mun san ba Kiristoci ne suka yi ba, Fulani ne suka yi don su tunzura musulmi a faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Kuma mun san Fulani suna cin mutuncin Kiristoci. Fulani waɗanda suke ƙaryar musulunci suna zagin Kiristoci, suna ƙaryata, suna ma ƙaryata Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To ni dan uwar ubanku, dan ubanku wanda bai yanki magana ta ya ce kafira ce ko arniya ko Kirista ba, uban uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Ni a matsayina na musulma, na yi imani da Annabi Isa, na imani da dukkan annabawan Allah, haka addini na ishin faɗa. Ba musulmi na gari da zai buɗe baki ya zagi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Babu wani Kirista a ƙasar nan wanda ba Bafulatani ba ike cin mutuncin musulmi, babu shi. In kuma da akwai, a kawo mini, a kawo min a ce wannan Kirista ne ba Bafulatani ba ne yana zagin addinin musulunci, babu shi. Wannan Muhammad Muhammad shi ma Bafulatani ne, ya fita daga musulunci ya koma Kiristanci, yana nan iya zagin manzo, yana cin mutuncin musulmi. Ga wani ɗan iska, shi ban san shi ba, mai wannan gilas. Kwanaki ifito yana cewa wai Hausawa wai ai hankali, idan aka banni na ci galaba ba Bafulatanin da za a ƙara zaɓa, ko musulmi ne ko Kirista ne ko ruwa ike bauta. Wani ɗan ta'adda wanda mun sha gwagwagwa da shi, wanda da aka kori Fulani daga kudancin ƙasar nan ya fito iya ba su kariya. To duka zan ɗora hotunan su ku gansu 'yan iska. Ba a kawo min wargi. Ni in na faɗi magana ba na ƙarya, na san ina da miƙiya. Kuma ko ba ni da miƙiya, ba a yi min tarbiyyar ƙarya ba, an min tarbiyyar jarumta. Ba na jin tsoron kowa. Ni musulma ce, amma jama'al musulmi, ni Kaltum Alin Bajitami, ‘yar kyawa, ‘yar kyawa, ‘yar tsangayawa, ‘yar tsangaya, ‘yar babban gida. Ina baƙin cikin kisan ƙare dangi da Fulani suke iban matan musulmi su kai masallaci su faɗe, su zuba man fetur su ƙona Hausawa da ransu. Fulani da Kiristocin Fulani da musulmin Fulani da kafiran Fulani, kashin kare ya fi ku daraja. Zan maimaita abin da kuka yanka kuka ɗora kuka ce na ce na musulmi. Ai ce na ce musulmi Fulani. Na'am, musulmi Fulani, musulmi Fulani, Fulani musulmi, kashin kare Bahaushe ya fi ku daraja a idona, ni Kaltum Allin Bajitami. Idan ba ku yanka kun ɗaɗɗora ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta ɗan Fodiyo, Allah ya wulaƙanta Abdullahi Gwandu. Wa kuke tsammani zan ji tsoro? Ni fa yanzu na fara, da ni da ku shege ka fasa.